Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sauti.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitar lokaci. To kun ga yadda wato muka kama ko shirin namu wato a shirin a zagaye na biyu, a yayin da kuma a daidai wannan gaba wato muka shigo da bakin mu wanda wato za mu kalli wasu mai al'amura wanda za mu tattauna. An zaka wato a hannun haguna ina tare da wato Honorable Jamilu Tani a garin Shemi, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar NPP, wanda kuma yana ana fafata da shi akan kujerar kansila a mazaɓar shi wato ta garin Shemi, karamar hukumar Kunci wanda aka fi sani da Gari ta jihar Kano, wanda za mu tattauna da shi akan ya yi kalli yadda wato aka gudanar zaɓen ciro wato prime election na sasanci da aka jam'iyyar shi ta NPP wato a jihar Kano. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon, barkamu da haka, sanin mu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Na'am, to daga kuma can gaba wato ba sai na ma yi sharhi ba, masu kallon mu tun da aka haska shi kun fahimci inda aka dosa. A yayin da muka kasance da wato kwamandan yan agaji wato na Munazamatul Fital Islam na ƙasa a marishin babban tarayya Abuja, wato Malam Aliyu Abubakar, wanda muke tare da shi, wanda a kwanaki mun shigo da shi nan tattauna akan maulidi da suke shirin gabatarwa. Yanzu kuma sun gabatar da maulidi. Za mu ji Ina aka kwana, ya kuma wannan maulidi ya kaya, sannan a wani gaba ake a daidai lokaci, don ganin wato an ƙara zaburar da matasa maza da mata da kuma al'umma akan wato soyayyar ma'aiki. Kwamanda, muna muka barka da zuwa.
To madalla, Malam Yusuf, muna muku barka da aiki.
Da fatan an iso lafiya. To honorable, idan na dawo gare ka, a duba da cewar a kwanan nan ne an kalli yadda wato jam'iyyar ka ta NNPP ta kafa kwamitocin mutum 9 a kowane ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano na hanyoyin da za su bi na tsamo wato 'yan takarkaru na wato 'yan takarkarin shugaban ƙananan hukumomi ta wannan jam'iyya ta taku ta jam'iyyar APP wato a jihar Kano. A lokacin da suke kallon cewar a jam'iyyar suna ganin kamar ba haka ya dace a ce an yi ba, da an ji an ba wato kowa dama domin wato a fitar da 'yan takarkaru ta matakin wato zaɓe, ko da ya kasance ƙato bayan ƙato, maimakon wato shi wannan sasancin. Amma kai ta ɓangaren ka kana kallon cewar da an ba mutane dama an je wato an yi kato bayan kato a fitar da takara kamar shi ne fi, ko wannan matakin da aka ɗauka na kafa kwamiti ɗin nan kamar shi ne abin da kake kallon ya fi?
To, shi duka tsari hidu na siyasa, ba ma tsari na siyasa, duk wani tsari na al'amuran yau da kullum, idan aka ce an yi adalci, so duka ina ganin kowanne hanya ce mai bullewa. Ko shi na kwamitin mutane taran da aka kafa, ko na delegate, ko na 'yan jam'iyya, ko na ƙato bayan ƙato, duka in akwai adalci a ciki, to ba za ka samu ƙorafe-ƙorafe ba, ba za ka samu kunji-kunji ba kamar yadda suke faruwa a halin yanzu a jam'iyyar mu ta NNPP. Wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma dangane da yadda aka fitar da 'yan takarkari, a gaskiya an bar baya da ƙura, don zan iya ce maka akwai matsala, matsaloli, tarin matsaloli ma, domin duk wanda yake a jihar Kano, har waɗanda ba sa jihar Kano ma, waɗanda suke bin Kwankwasiya da tsarin jam'iyyar NNPP, sun tabbatar da cewa abin da aka yi ba abu ba ne na daidai, ba abu ba ne na adalci, abu ne wanda aka yi wanda mutane suna ta kuka kuma suna korafi a kai. Duk da har yanzu a halin da ake ciki a Najeriya babu wata jam'iyya ko kuma wani jagora wanda ya kai, ko wani tsari wanda ya kai tsarin Kwankwasiya a kafaɗin Najeriya, wanda ya kai tsarin Kwankwasiya da jagoranci irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da mun san Hausawa sukan ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. A tsari yadda mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsara, inda an bi wannan tsarin 100%, kai ko da 90% ma aka bi shi, da ba za ka ji ana ta wannan complaint din ba. To amma
To amma wannan kwamiti din suna kallon kamar ba da sanin shi aka ba su ba.
Eh, da sa hannun shi aka, ai ba aiki da kwamitin ba ne shine matsala. Kamar yadda mutum yake cewa complete out of point, to shine abin da aka yi wannan. Gaba ɗaya an sauka daga doro ko turba da tsarin da aka ɗora.
To amma ana ganin kamar waɗanda aka wato wanda kwamitin da aka kakkaba kamar an bi ne an zakulo wanda yake sana da aƙidan Kwankwasiyan, waɗanda kuma duk iyayen da juyin zamani zai zo ba za su sauka da kan wannan doro na aƙidan ba.
Eh, ai waɗanda aka kafa a kwamitin dama ai yan Kwankwasiya ne, asalin yan Kwankwasiya ne, mukamai ne ai dama, ba wai mutane ba ne aka zaɓo su. Waɗansu mutane waɗanda already dama suna da mukamai a cikin Kwankwasiya. Ba wai cewa aka yi an yi inaugurating committee, kai wani an naɗa ka kai ne shugaba, kai wani, a'a, dama can suna da mukami a Kwankwasiya. Ka fahimta? Ni ne wani kaza, akwai shugaban mazaɓa, tunda muna da shugabanni guda biyu, akwai option A, akwai option B. Ka fahimta? Su wannan option A din su ne tun na tsohuwar PDP waɗanda aka tafi. To akwai kuma na option B, su ne na NNPP, wanda ka san lokacin Kwankwaso da PDP da NNPP duka shine abin nan ɗinta a Kano, duka shi na APC ma duka ne, ina ganin dumu ne. To amma a wannan tsarin da aka yi akwai option A, akwai option B. To su waɗannan shugabannin su aka bawo alhakin fitar da waɗannan 'yan takaran. Ba wai sababbi ba ne yanzu da za a yi zaɓen aka fito da su. Da fatan kana fahimta abin da nake nufi. Ba wai sababbi ba ne aka naɗa yanzu, a'a, dama can suna gudanar da ayyukansu a Kwankwasiya, tunda ha akwai Kano Proper, su Lafiya Jari, su Sukola, har irin su Sukola ɗin nan waɗanda ake tura a ƙasar waje ɗin nan, har da su a cikin kwamitin fitar da 'yan takara. To kaga dama already suna nan, ba wai kirkirar su aka yanzu ba. To kaga 'yan Kwankwasiya ne asali, kuma daga farko sun yi aikin su yadda ya kamata.
Wato a farko.
A farko sun yi aikin su yadda ya kamata 100%, babu wani complaint, babu wani korafi.
Mutane kuma sun anshi abin kuma suna son barka da shi. To amma akwai wani wa'adi da aka ɗiba, aka ce nan da rana kaza, ko kuma waɗanda suka gama fitar da 'yan takara. Ka san daga matakin mazaɓa in aka gama za a kai ƙaramar hukuma ne. To su kuma na mazaɓan nan ba wai da su za a tafi jiha ba. A'a, in suka kai ƙaramar hukuma, dawowa za su yi mazaɓa. Ka fahimta? Su kuma daga ƙaramar hukuma za su ɗauka su kai jiha. To da suka ɗauka su suka kai mazaɓa, suka kai ƙaramar hukuma, ina gaya maka a matakin na mazaɓa kenan, na kansila kenan. Da suka kai local government, sai suka samu labari cewa abin da fa suka rubuta ba fa shi aka tura sama ba. Ma'ana wannan list din an canza shi, saboda kasan da inda zaka je akwai bayanai haka wanda zaka riƙa jin labarin gari kaza wa aka samu, gari kaza wa aka samu.
Ana samun update.
Yau ana samun update. To daga wannan update din ne fa sai suka samu labarin cewa waɗannan mutanen da kuka zauna kuka yi nazari kuka yi bincike a kansu, dama ana duba abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko za a duba a ga kai dan NNPP ne, na farko kenan. Idan kai dan NNPP ne, kai dan Kwankwasiya ne, na biyu kenan. Idan kai dan Kwankwasiya ne, yaushe ka shigo ta, daɗewar ka kenan. Abu na uku kuma za a duba a ga wace irin ɗawainiya kai ma jam'iyya. Ka fahimta? To abu na gaba kuma za a duba a gashin yaya alaƙa ka take da jama'a, kana da kyakkyawar fahimta da jama'a. To waɗannan fa abubuwan su ake la'akari da su wajen fitar da ɗan takara. Kaga duka abubuwa ne masu kyau. To kuma haka suka yi. To amma da aka tashi canza wannan abun, sai aka ɗauko wasu ma 'yan APC ne, wasu ma ba su daɗe da shigowa ba.
Amma zargi kake
wasu ba su da ina da tabbas, ba wani zargi, tabbas wannan akwai shaidu da dama, kuma duk wanda ke jihar Kano ko ɗan jihar Kano- asalin Amana, ai baka sani ba, bari in gaya maka wani abu ma.
Wato ma'ana asalin 'yan amana wanda aka yi gwagwarmaya da su a baya.
Akwai wani abu da ake cewa RAPC, waɗanda aka yi takara 2018 da su, suna da ƙungiya, suna da littafi, suna da rajistar su da komai da komai, da lambar su da famafaman su, wanda tun a wancan tsarin har ya zuwa yanzu suna na a Kwankwasiya. Suke zuwa suna, suke zuwa ɗaurin aure, suke zuwa jaje, suke zuwa jana'iza, duk abubuwa da kasan yin shafa al'umma suna yi. Su ne da grassroots na ƙasa ƙasa, kuma su suka riƙe mutuncin jam'iyyar. Ana kallon su, ana musu ɗan kira, ana ce musu mawahalta, ana ce musu kaza kaza, har ya kai lokacin da ake yanzu aka kafa gwamnati. Bayan an kafa gwamnati, aka zo aka yi wannan abubuwan na shari'an nan na kotu. Akwai waɗanda ma sai bayan shari'a kotun nan ma suka shigo, kuma suna nan wasu an ba su takara. Kaga za a ce an watsar da yan amana kenan. To amma duk da haka mu muna da yaƙinin cewa mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai san an yi haka ba.
To kafin ka shiga wannan Kafin ka shiga wannan fage, za mu koma gurin kwamanda.
Bai da masaniya haka.
Idan muka dawo za ka ɗora daga tsaya. To kwamanda, idan na zo gari ka, wato tun da aka shigo wannan wata da Rabiu Awal, wato al'umman duniya, ba Najeriya ba, ko idan maza da mata, in islami da kungiyoyi da ƙungiyoyin agaji, aka barada domin farin ciki da zagayen wannan wata da ake mai lakabi da watan Maulidi. Musamman kuma yawancin al'umma wato sukan wato a kaddara wannan rana da ke 12 ga watan Rabiul Awal, da ake da kyawun zato akan wannan rana ne wato aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan ƙungiya ta ku ta Munazzamatul Fitul Islam, kamar yadda ka kasance shugabanta na ƙasa a marishin birnin tarayya wato Abuja, wato a kwanaki mun gayyace ka, ka zo ka wato gaya ma al'umman duniya cewa za ku gudanar da gagarumin wato tattaki, ko kuma ce wato gagarumin zagaye domin shauƙi da kuma nuna soyayya ga fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasali kuma ƙarshe za ku taru a wani dandali wato domin a yi wato lakcoci da kuma wasu bayanai da kuma jan hankali. Yaya wannan taro na ku ya gudana a wannan babban birnin tarayya na Abuja?
To alhamdulillahi, Malam Yusufa, kamar yadda na halarci wannan waje satin da ya gabata, a lokacin muna cikin wani hali na shirye-shiryen maulidi. To kuma alhamdulillahi yau mun zo da farin ciki da murna ganin Allah ya taimake mu, abinda muka sa a gaba Allah ya cika mana shi. Musamman duk yayin da aka ce ga wani abu a gabanka, ya zama ka shirya shi kuma Allah ya taimake ka ka yi shi kuma an yi an tashi lafiya, to wannan babban abin farin ciki ne. Musamman mataki na farko dai muna son mu mika godiyanmu musamman ga shugabanninmu da irin goyon bayan da suka bamu da tsayuwan da suka yi domin su ga wannan abun ya tabbata, domin mu wakilai ne.
Wakilan nan ko shine ko da na zama kwamandan Abuja, shugabanni idan ba su ba da dama ba, kuma idan ba su yi izini ba, kuma ba su aminta ba, abin da ake so din a yi ba zai yi ba. To alhamdulillah, ina mika godiya ta musamman ga shugabanni na musamman tun daga mataki na ƙasa baki ɗaya har zuwa matakin jiha, da gudunmawan da suka ba mu, da goyon bayan da suka ba mu, da tsayuwan da suka yi ganin wannan maulidi ya tabbata, da kuma zuwan da suka yi, suka taso da kansu suka zo suka tsaya aka gudanar a gabansu. Mataki na farko kenan. Sannan mataki na biyu, ya san miƙa godiya ta musamman ga jami'an tsaro, kama tun daga abin da ya shafi SS, DSS da police da sauran masu uniform. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma a baya, muna nan in gwamnati ta ba da dama ma a dakatar, to za a dakatar. To amma alhamdulillah mun sami izini a wajensu, kuma sun zo sun taimaka mana tun ana gobe muna kaiwa muna dawowa da su. Sannan har muka fito maulidin nan da motocinsu, da mu da su gaba ɗaya, aka yi wannan tattaki yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah har aka isa wannan filin taro, kuma aka gudanar da fareti, aka gabatar da 'yan makarantu da zakirai da sha'irai, sannan malamanmu kuma suka zauna suka yi karatun maulidi. Kasan maulidi akwai karatun maulidi.
Ya, akwai karatun maulidi ake.
To alhamdulillah, Allah ya taimake mu aka yi karatun maulidi, sannan aka haɗu aka yi addu'o'in duk da ya kamata. To alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan. Sannan akwai godiya ta musamman ga makarantun islamiyoyi da kuma sauran ƙungiyoyi na zakirai da sauran masoya baki ɗaya, musamman yadda suka ansa kiran nan namu. Domin duk yayin da kake so ka gudanar da abu, ka gayyaci mutum ya ansa kiran ka, za ka ji daɗi kuma za ka yi farin ciki. Sannan akwai mutane da dama waɗanda mun yi ƙoƙarin yadda za mu yi mu je mu sadar da gayyatar mu hannu da hannu, ba mu samu ba. Amma ina ganin kila ko sun kalli Kaftan TV ne ko kuma sun ji rediyo ne. To amma alhamdulillah mun ga sun halarci wajen nan. To mun ji daɗin ganin yadda maulidi ya gudana, aka yi shi lami lafiya, aka tashi lafiya.
Wato dukkanin taro za ka ga a babban nasara a kai shine a ce an yi taro lafiya, sannan kuma wato an gama shi lafiya. Amma ba fa zai yiwu a ce musamman taro irin wanda ya shafi ƙasa, a ce a tsara shi a kuma gudanar da shi ba wani ɗan ƙalubale ko da ko ƙanƙani ne. Shin a wannan taro akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta ko babu shi?
Ya, kamar yadda ka faɗa, dole akwai ƙalubale, kuma ƙalubalen nan muna so mu ƙara amfani da wannan dama domin mu tunasar da 'yan uwa. Babban ƙalubalen mu shine akwai wasanni da matasa suke yi wani lokaci da mashina da kekuna. Wani yana cikin ƙalubalen da zai yiwu ba ma son muna ganin wannan wasannin. Sannan akwai tsarin da muke a kai wanda shi ma ƙalubale ne wanda mutane sukan canza mana shi. Amma mun sani, kamar yadda Hausa suke cewa, dambu in yayi yawa, in ka zuba mai, in baka zuba da yawa ba zai ji ba. To a tsarin da muke da shi shine muna tsarin mutum biyu ko mutum uku za su tsayu suna tattakin nan suna gefen titi, wanda tsayuwansu a gefen titin nan suna tafiya suna tafiya zai ba da dama ko da motoci guda biyu ne za su iya bi su wuce. To amma mu shine a matsayinmu na mu muka shirya wannan abu, sannan kamar yadda ofishin Commissioner Police suka tabbatar mana cewa lallai lallai kada mu yadda mu riƙa tsare titi.
Ko yaya?
Ko yaya yake. To sai ka ga mutane sun hau layi, wasu kuma sun hau gefe daban. Mutane suna nan suna tafiya, wasu kuma suna kan wannan titin. To wannan ɗaya daga cikin ƙalubalenmu. Kuma da za mu samu kyakkyawan haɗin kai ga mutane, to buƙatar mu shine dama mun fito mai tattaki ne ko a tattakin nan mai karatu na yi, mai salatin Annabi na yi, mai waƙa, duk dai abin da ka san za ka yi domin tabbatar da soyayya ga Manzo sallam, an baka wannan daman ne. To amma ana son abun a yi shi a bisa tsari yadda ya kamata.
Da ka'ida.
Da ka'ida. Muna ganin ƙasashen duniya da yawa idan sun fito wannan tsarin maulidi, ba za ka ga irin wannan cinkoson kamar yadda wani lokaci za ga mutanen mu suke yi ba. Kowa idan ya taho, inda iyalinsa ne, inda abokansa ne, inda makarantarsa ne, inda kungiyarsa ne, to ka'idan da aka bayar na ku bi layi mutum biyu ko mutum uku, haka za su bi.
Amma ɗaya daga cikin ƙalubalen mu, sai kaga mutane suna sauka titi, wasu suna komawa kan wancan titin, sai kaga abin ya zo ya cushe. To wannan abin da mu shine ba masu yana ɗaya daga cikin ƙalubalen mu. Amma duk da haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin 'yan uwa, musamman da suke halartar wannan maulidi, su riƙa bin ƙa'idojin da 'yan agaji suka bayar. Mu kanmu 'yan agaji, a matsayin mu na 'yan agaji, mun sani muna samun haɗin kai ga al'umma. To a cikin haɗin kan da muke samu, su ƙara ba mu haɗin kai, domin a yau ɗin nan da abun Allah ya kiyaye a cikin ba daidai ba ko kuma an samu wata babban matsala, Malam Yusuf, ba za ka same ni a gidan TV nan ba. Ko ina can ofishin DSS ko ina ofishin 'yan sanda ko. Amma mai yiwuwa waɗanda suka jawo abun su ba a ma san ina za a same su ba ko. To amma alhamdulillah an yi shi lafiya an tashi, kuma mun yi farin ciki sosai da ganin yadda aka yi shi lafiya aka tashi lafiya. Wannan abu dai shine muke ƙara neman haɗin kan 'yan uwa. Duk wanda ya zo ya bi layi, duk wanda ya zo ya bi umarnin ɗan agaji. Ɗan agaji ce ma tsaya a gu kaza, tsaya. In ya ce bi kaza, ka bi. To wannan shine.
To masha Allah. Honorable, idan na dawo gare ka, duba da ɗazu kana magana, wato na ɗan katse ka. A jiya ne wato muka ga ɓullen sanarwa daga wato faɗin gwamnatin jihar Kano cewar ta soke wato shugabannin riko na ƙananan hukumomi tare wato da kansulolinsu, a daidai lokacin da wato shiri ya nisa a game da zaɓen da wato ake zaɓen da ke tafe wato na ƙananan hukumomi, a yayin da ɓangaren jam'iyyar babbar jam'iyyar adawa a jihar ta Kano kwa jam'iyyar APC ta ce ta shirya tsaf kuma wato za ta wato ƙwace waɗannan ƙananan hukumomi guda 40. Wannan kuma jawabin ya fito ne daga wato tsohon wato shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, a lokacin da ake kallon kyau ne kirari cewar ƙananan hukumomin fa da yake wato wakilta ba a yi Kwankwasa ba, ba kuma za a yi shi ba, ba wani dan Kwankwasiya da ya isa wato ya zo ƙwace wato wannan ƙananan hukumomi, kuma tabbatar da cewa jam'iyyar APC ita za ci wannan ƙananan hukumomi. Ba ka kallon kamar ko waɗanda ba ku yi nasara ba da ƙorafin da kuke gani APC ba za ta yi muku ta yi kila ko za ku tsindima can ba?
Allah ya kyauta, Allah ya tsari gatari da saran shuka ake cewa ko. Ai maganan dan Kwankwasiya wai ya koma APC ko ma wata jam'iyya ma bai taso ba. Dan Kwankwasiya da kake gani, duk wanda Allah ya azurta shi da samun masoyi irin dan Kwankwasiya, to ya gode ma Allah, domin yan Kwankwasiya yawanci mutane ne wanda suke tsaye da kafafuwansu kuma suke tsaye akan ra'ayinsu, ba wai iya siyasa kaɗai suka sa gaba ba.
An face akwai makafi wanda in kuma idan zai buɗe kamar sukan ƙaura.
Ai babu, suna ina? Ai duk wanda ka gani a Kwankwasiya ya ce maka wai ya daina yin ta, to sai dai ko ya tafi neman abinci.
Ga Barau nan ba na gani na tafi kwashe.
A kai ka manta, duk wannan tsari ne, formalities ne kawai ake suke yi irin nasu na abun nan na siyasa. Amma shi ya san da cewa ai bai da kowa a jihar Kano, Kano ta Arewa ma da ya ci zaɓen a wancan zaɓen da aka yi. Sannan kuma in ka koma maganan Honorable Alhassan Ado Doguwa, yanzu ake magana wannan a siyasa, ai ya zama mace wannan. Baka gama local government din shi wanda aka tura za ta yi takara ba, mace aka ba a yi takara, mace aka ba takara.
A jami'ar APC?
A jam'iyyar NPP ne.
To ka ce ya ma samu damar da ya buge ku kenan.
A ai jinsi kamar dan uwa ne aka bashi, ai an duba mai rauni ne aka bashi, saboda in aka bashi cikakkiyar jajirtaccen dan Kwankwasiya, sai ya mai abinda sai ya mai irin kayan da ba a manta da tarihin shi gaba ɗaya a siyasa. Amma at least da wannan da aka bashi mace, ko da ƙuri'u 200 ko 300 ya samu dai, alhamdulillah, ya gode ma Allah.
Amma ba kallon baicin farfagandun da kuka mai zaɓen da ya gabata ya fi zuwa muku dukan kawo kafa.
To ai ina mai tabbatar maka wannan zaɓen ma na local government ma APC ma ba ma lallai ma ta shige shi ba, duk farfaganda ce. Baka ji jagoran nasu na ƙasa gaba ɗaya ma kwanan yana cewa wai duk da ya san rubutawa za a yi ba? To ka gani, shirye shi na hauka ya zubda yawu kenan.
A to duba da cewar misali muka koma cikin wato primary election da aka gudanar a cikin gida na jami'ar NPP, yanzu waɗanda ba su yi nasara ba, shin akwai wani mataki da suke shirin ɗauka koko tunda misali magana kuke in aka ce ba su biyayya ne kowa kawai ya riga bi?
Eh, kamar yadda na ga maka, shi jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kaga har yanzu ba a ji ta bakin shi ba. To za a yi haƙuri a ji abin da zai ce, duk da mun san da cewa idan muka ga an yi ba daidai ba, to ya zama wajibi ne a kanmu mu fito mu gaya mashi gaskiya. Wannan tsarin idan har aka tafi a haka, to akwai matsala kuma akwai kurakurai masu girma a ciki, wanda ba na ma na fata kuma na san ma ba zai ci gaba ma wannan tsarin. Ina mai tabbatar maka za a canza wannan tsarin, za a zo a yi maslaha, za a kira kowa kuma za a fahimci juna.
Wannan somin taɓa ne aka yi. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan somin taɓa ne aka yi, domin wannan tsarin duk 'yan jihar Kano ba sa farin ciki da wannan tsarin, musamman zaɓuɓɓukan da aka yi na kansiloli. Na ciyamomin ma ba kowanne ne ya tafi 100% ba, na kansiloli shine ya fi.
Amma wasu masu kallo za su ce ba sa baka ganin cewar inda kai misali aka ba za ka yi wannan surutun ba, kila kamar ka rasa ne kake ta wannan surutun.
Ai ni ba ma a kaina nake ba, saboda ni abin da aka yi, zaɓen da aka yi, ni na biyu na zuwa na biyu na zo, kuma yanzu fighting ɗin da nake yi akan a tabbatar ma da wanda ya zo na ɗaya. To ko da waɗanda aka ba ɗin yanzu, ko da su ɗin ne, in an bi ta hanyar da ta dace, mu ya ba mu da jayayya a kai. Ko na yanzu ɗin a ce duka kowa ya koma, amma a ce an bi ta hanyar da ta dace, ma'ana a ce waɗannan kwamitin mutum takwas ɗin, mutum tara su ne suka fitar da su, ko a ce zaɓe aka yi na delegate na 'yan cikin gida suka fitar da su, ko 'yan jam'iyya, ko ƙato bayan ƙato, muna farin ciki da haka. Ko kuma a ce jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya ce wane kai ne za ka yi kaza, wane kai ne za ka yi kaza, duk wannan ba mu da jayayya da wannan. Amma haka kawai waɗansu su fito da tsari, ko kuma mai girma jagora ya fito da tsari, wasu kawai su zo su ɗauki biro takarda su canza wannan result ɗin, abinda aka ba su umarni daban, abinda suka aiwatar da shi daban. To wannan shine muke kalubalanta, kuma ba za mu bari, kuma za mu ɗauki mataki. Duk inda ake zuwa ɗau mataki, sai mun ɗauki mataki, sai mun tabbata an dawo kan tsari na daidai, domin ba za mu bari ana tafiya ana cutar da tafiyar mu, ana mata zagon ƙasa. Don waɗannan mutanen da suka yi wannan abin, tunani yake ma kamar daga wata jam'iyya suke sasa aka
Amma yi jagoran shi fitar da wannan tsari, kuma shi umarci shi sa su.
Ai na gaya maka tsarin da ya bayar shi wannan ba shi aka yi ba. Ai ba shi aka yi ba, canza tsarin aka yi. Kuma har yanzu ai baka jayi magana ba. To duk lokacin da ya fito ce ya goyi bayan wannan tsarin, to mu kuma za mu ba da shawarwari, kuma za mu faɗi inda kurakuran suke. Amma yanzu kowa ya haƙuri, ya shiru, ya kwantar da hankalin shi, ya jira ya ji abin da uwar jam'iyya za ta ce.
Yanzu in ya fito in shi Kwankwaso ya fito ce ya amince, me matakin ku na gaba?
Idan ya fito ya ce ya amince da wannan tsarin da aka yi, an yi 100%, ka fahimta, ita ma uwar jam'iyya ta goyi baya, to ai akwai hujjoji da za su kawo. Idan sun kawo hujjoji gamsassu, mun gamsu da su, lafiya lau, ba matsala.
In ba gamsu ba.
Ai kaza ba ta Kaza aka ce ba ta taka ɗanta dan ta kashe, haka ne?
Idan ba gamsu ba.
To sai mu haƙuri. Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne, ba zai taɓa ya hango mana wani abu ya cutar da mu a jihar Sai mu tare gaba.
Wato sai ku tar gaba.
Balantana ma hakan ma ba zai faru ba. Mun san yana jin kuka na ƙasa, waɗanda aka zalunta, waɗanda aka danne ma haƙi, waɗanda aka tauye ma haƙƙinsu. Kuma ni ina ga maka wannan wanda suke wannan abun kwangila suka ɗauko daga wata jam'iyya, ba asalin yan Kwankwasiya ba ne, kuma ba sa ƙaunar tsarin Kwankwasiya, ba sa son Kwankwasiya ta ci gaba, ba sa son wannan tsarin
Yanzu kana ganin shi jagora ya ce ya kafa kwamiti waɗanda yake kuma da yawon shi aka zaɓo su, a ce kuma kamar kutse suka yi, ba 'yan Kwankwasiya ba ne?
Su fa ba 'yan kwamitin ba ne suke wannan hukuncin na waɗannan da nake gaya maka. Ai 'yan kwamitin su yanzu su ne suke ƙalubalantar wannan tsarin. Su waɗannan kwamiti ne mutum tara, ai su ne suke ƙalubalantar waɗannan 'yan takarkarin da aka tsaida, ka fahimta? Su ne suke ƙalubalantar, suke cewa ba su da tsarin da aka yi ba, saboda su ga tsarin da aka ba su kuma sun aiwatar, kuma an canza musu result. Wasu ne masu riga da stati, shafaffu da mai, wanda suke ganin suna da ganin za su iya ganin sama, za su iya yin abin da suke
Mazauna Kano ko kuma mazauna Abuja?
Duka, da mazauna Kano da mazauna Abuja duka. Wanda da yake ganin yana da dama, ya fi ƙarfin na ƙasa, zai iya danne shi, ko kuma an ji an yi wata zube ban ƙwarya, in ka ɗauki albashi zan yi kaza, an ba su cin hanci, an yi abubuwa da rashin da'a. Kai wannan abin ma duk ni zan iya fassara shi a matsayin wani salo na rusa tafiyar Kwankwasiya, kuma ba za su yi nasara ba. Kwankwasiya ita ce tsari ɗaya tilo wanda talakan Najeriya zai ji daɗi da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Shine tsarin da duk wanda idan ya bi shi, insha Allah za a samu abin da ake
Amma wasu na kallon cewar da jagoran nan da jam'iyyar nan duka sun tattara a jihar Kano ne, sai kuma gashi ko 'ya'yanta kun fito kuna babatu. Ina matakin da ake cewar kuna so ta zamanto ta baibaye ƙasa, amma kuma ya kamata a ce an fara ganin misali daga inda headquarter ta yake ko kuma daga wato jihar Kano. Amma kafin ka bani wannan amsa, yanzu mu ɗanyi wata takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu baka dama wato ka ba mu amsa wannan amsa. Masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan babinin tare Abuja, cikin shi na Afirka Gari ya Waye da ke zuwa muku wato kai tsaye, a inda kuka maka shi na farko, a inda kuma yanzu muna cikin wato zagaye na biyan sharhin jaridu, a inda kuma ka shigo da baki muke tattauna da su. Yanzu kuma lokaci ya zamu ji hutun takaitar lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layukan mu domin ku kira ku tofa albarkacin bakin ku akan ita tattauna da muke da baki, tambaya ko kuma sharhi ko kuma ƙarin bayani akan wanda ke tattauna da bakin mu a wannan lokaci. Ku dakace, muna dawa yanzu nan.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga nan buɗe muku a layukan mu, ga lambobin wayar mu na a gaba akwatin lauzinin ku, za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku a game da abubuwan da muka tattauna da baki ko kuma muke ci gaba da tattauna da su a daidai lokaci. Honorable, barkamu da dawa. Komanda, barkamu da dawa. Komanda, idan na dawo gare ka, kafin mu samu mai kira wato na farko, an kalli kun gabatar da wannan taro a nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma wato taron kama ana kallon shi ya rabi ɓangare biyu, amma dai duka kowane ɓangare na kirari da cewar shugabanci ne na wannan ita wato rumfa mai alfarma ta Fitan Islam. Shin wannan taro naku duka a guri ɗaya kuka yi ko ku kurarrabu ne, kuma ya abin ya kasance haka?
To, a cikin tambayanka ko kuma cikin bayaninka da kake cewa ƙungiyar guda biyu suna kukan cewa shugabancin ya tattara duka biyu duka a wuyansu, ka duba ka gyara magana. Na zama ta Fityanul Islam ƙwaya ɗaya ce. Sannan wannan dai suna da ɓangare nasu ba namu ba, amma sun fita daga cikinmu ne.
Daga cikin ku suke?
Daga cikinmu suka fita, amma dai gado da wakilci na Munazzamatu Fityanul Islam yana hannunmu, kamar yadda shugabannin da suka damƙa mana su ma sun ansa a hannun shugabanni. Su kuma shugabanni na Munazzama ba su damƙa a hannunsu ba. Mu wakilai ne na Munazzama na Abuja. To alhamdulillah, mu kamar yadda na faɗa a baya, mun tashi kusan waje ɗaya ne a nan Mabushi, a nan muka haɗu. Mu mun tashi a cikin firamare, su sun tashi a nan wajen bakin Mabushi.
Eh, amma duk dai a Mabushi ko?
Eh, duka a Mabushi, kuma ba wani matsala tsakaninmu da su. Asalan ma sun zo mun gaggaisa da su, kuma su sun shiga National Stadium, a nan suka yi nasu, mu kuma mun yi namu a nan Iratin. Eh, haka abin ya kaya.
Na'am, to duba da cewa za ka kalli a dukkanin taron aka yi, musamman aka ce an shiga rana na ɗaya ko biyu bayan kammala taro, ana samun rahoto na abin da ya shafi ɓacewan yara ko ababen hawa ko kuma wasu kayayyaki haka. Shin kun samu wannan irin rahoto ko ba ku samu ba?
Eh, gaskiya ne, tabbas mun samu waɗannan rahotanni, musamman abin da ya shafi ɓacewan yara ƙanana. Akwai yaran da muka samu labarin ɓacewansu, akwai 'yan nan wajen da Magaza, amma kuma an same su a Yanya.
To.
To kuma Da Magaza nan wajen Dirimi kenan.
da Magaza ina kenan?
To amma da yake Allah ya sa akwai wakilan mu a can, sun shiga hannun wakilanmu, kuma wakilanmu sun zo sun damƙa su a hannun waɗanda suke da alhaki da wannan, kuma an je an damƙa ma iyayensu. Sannan akwai magana abin da ya shafi ɓacewan waya. Shi kuma ɓacewan waya bai da tabbas. An dai babu rahotannin waya ta faɗi, waya ta ɓace, amma dai har yanzu.
To kuma da za ka ga wani mai kira. Wa alaikum salam, da muke tare? To masha Allah, Malam Bakar, kaɗan daga muryanka.
To alhamdulillah, kuna ji na?
Eh, muna jin ka yanzu, Malam Bakar.
Gaskiya muna yaba wa gidan TV nan saboda mun complaint da muka muku na kwanaki, wallahi kuma alhamdulillah yanzu komai ya yi daidai.
Na'am.
Muryan yana fitowa normal wallahi, da naku da duk wanda suke bayanai, komai yana fita normal wallahi.
Na'am, bayan kai jiya mun samu complaint din wani, to jiya ne injiniyan suka yi bakin ƙoƙari dai aka ga an gyara wannan matsala.
To alhamdulillah, gaskiya alhamdulillah, matsalar ka ta gyaru, gaskiya mun yi murna sosai sosai.
To mu ma muna godiya.
To alhamdulillah, ni zan tafi jihar Kano, jiha ta da yake ma asalin ya dan can ne.
Na'am.
A yadda ake gudanar da zaɓe, wato ɗan siyasa da yawa sukan kuran fahimtar menene ɗan siyasa. Wato shi ɗan siyasa duk inda yake ɗan siyasa ne, kuma in dai bai saka siyasa sa ba, ba zai ji daɗi ba. A kamar yadda wannan jam'iyya da take mulki a Kano sukan kira kansu da cewa su masu gaskiya ne, alal misali ko su ce su ne, akwai wani kira da kirari da suke muka kansu wai masu daraja, ka gane? To da yawanci mu da yake mu muna opposition din su, gaskiya mukan ce wannan kuskure ne. Ita a rayuwa duk a inda ka sani aka zo aka haɗa a mutane, sai an samu mutumin kirki, an samu wanda ba na kirki ba. To kar ka da tsarkake kanka cewa kai kullum kai mai kirki ne, dan ba a gane cewa mutane masu kirki ne sai in abun rabo ya zo, ga misali gurin raba wani abun da aka samu. To kaga an gama yaƙin, an gama samun jiha, to amma an zo gurin ƙananan hukumomi kawai da za a yi zaɓe, kansiloli da ciyamomi, yanzu ƙorafe ƙorafe ya cika ko'ina.
To ina da ƙasa kuma baki ɗaya? To nan ne zai nuna maka cewa to ko da ƙasa suka samu gaba ɗaya, to ita siyasa sai an yi haƙuri, kuma siyasa sai ya zamto akwai saɓanin ra'ayi da wani da wani. Kar ka ce kuma wannan baya ra'ayinka shi ba mutumin ƙwarai ba ne. A'a, ba haka ake yi ba. Yanzu kaga a cikin nasu gashi wasu suna ta korafe korafe, wasu ma sun fita, wasu a cikin jigo. Kuma abin da yake bani damuwa da yanayin siyasar, sai in wai kana tare da su to kana da mutumin kirki, to kuma daga lokacin da aka maka ba daidai ba ka ce ka bari, sai a ce ai kai daman wai dan ayarin ne dama. To wannan kaga kuskure ne. Saboda haka ita rayuwa siyasa interest ne. In aka mun ba daidai ba, ina da ra'ayin da zan ce na fita na koma wani wurin. Saboda haka su riƙa ɗaukar siyasa a matsayin normal, kowa ya zo ya yi abin ka ka samu ya zama naka, abin da ba naka ba kuma ba naka ba ne. Tashi lafiya. Abubakar Bello sunana, na gode.
To muna godiya Malam Bakar Bello daga jihar Kaduna da wannan gudunmawa na kaɗin lokaci. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaɗan ƙara daga murya kaɗan.
Kuna magana da Usman Abdul Tambura daga Kano.
To Malam Usman daga Kano, barka da wannan lokaci.
Malam Yusufa da ɗan tafiya da kwamanda, barkanku da safiya.
To suna amsa a wannan lokaci.
Da farko dai zan fara ta kan shi ainihin ɗan Kwankwasiya.
Na'am.
Na yi mamakin ganin su a gidan talabijin ɗin nan a yanzu. Domin jam'iyyar Kwankwasiyar tasu suna neman waɗanda suka faɗi zaɓe a lokacin da aka yi wannan tantancewa ta ƙananan hukumomi a gidan Mumbayya a Kano a yau. To na mamakin ganin su a yanzu. Baya cikin waɗancan da za su je wancan taron da shi ya haƙura ya fita domin ya samu tangarɗa ta tsayuwarsa. Ko na biyu, ina sake shi ainihin wannan babban bako ɗan Kwankwasiya. Magana ta gaskiya, an samu ƙorafe-ƙorafe a fuskar takarkaru da aka yi na ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ni ma kuma na gani ido na, domin akwai yaro ɗan takara wanda yake cikin wannan ƙungiya ta da aka tura karatu ƙasashen waje mai suna Jamilu Aminu Tambarawa. Yaro ne jajirtacce a Kwankwasiya wadda sananne ne. Da aka zo tantance wannan sai muka yi mamaki ga baki ɗaya ba a cikin rukunin waɗannan waɗanda aka tantance. Wadda a da idan misali aka ɗauki mutum a matsayin shugaban karamar hukuma da ya mata takara, to akan ɗauki na biyunsa idan shi ne mataimakinsa, sannan a zaɓo wani kuma shi wani jajirtacce ne a ce shi ne sakatare na wannan karamar hukuma. To wannan karan sai suka canza salo ga baki ɗaya, ko son zuciya ne ga baki ɗaya shiga cikin tsarin nasu, ko kuma kamar yadda yake faɗe shi cewar wasu ne aka yi odar suka shigo, wanda kuma ni na san ba haka ba ne. Dan Kwankwasiya dan Kwankwasiya, duk yadda ka gan shi ba sa buɗe ƙofar da wani ba zai shiga musu. A ciki aka sami waɗanda suka yi munamuna, suka yi son zuciyarsu, wanda shi ma wannan babban bakon nasa ina mai tabbatar maka shi ma an buƙata masa kuma zai fita daga cikin jam'iyyar, na tabbatar zai fita. So wani tafiya kwamanda a gurguje. Kwamanda kamar da ya faɗa a wannan maulidi da aka yi, ya ce sun yi tattaki, kuma wannan tattaki sun samu ƙalubale. So ni a nawa shawarar ko kuma a nawa tunanin, mafi akasarin maulidi na sani ne a Kano, so akan samu wuri ne a zauna gaba ɗayan daren har gari ya waye a zaune a wannan wurin, ana karanta karanta maulidi kamar yadda faɗa, ana karanta hadisai, ana karanta kasidu, su haka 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 har gari ya waye. To su ina ganin a shawara ta su samu wuri su ma su rinka zama suna maulidin maimakon tattaki, tunda an sami ƙalubale a tattaki, saboda haka su ma su gwada tsarin irin wancan idan da yiwuwa, saɓanin wannan tattakin da suke ana samun ƙalubale.
Ya shi in kafin ya ba da amsa, ba wai ƙalubale aka fuskanta a lokacin da ake gudanar da abun ba. Ka san duk taron da aka ce kaɗa mutum 10, 20, to bayan taron baka rasa mutum ɗaya wanda kila ko an sace mai waya, shi ne yake ba da amsa haka, amma dai zai baka amsa akan wannan tambayar naka ko shawaran.
To shi kenan, amma dai ni abin da ke tunani, kamar misali satar waya, ai ba wani ƙalubale ne bayyananne ko kuma wanda za a tada hankali a kansa ba.
Eh, kamar batan, an samu batan yara haka, irin yan islamiyu, ƙananan yara.
Misalin abin da nake gaya masa kenan, idan an samu batan ƙananan yara, da a ce za a samu wurin da za a zauna a maulidin, to wannan insha Allah kaga za a samu sauƙin ta. Tunda kamar mu a nan Kano za a ga an samu wuri ne an zauna, wanda daga gidan da za ka zo ko yaro daga gidansu ba nisa, shi kadai zai iya zuwa daga gidansu, in an tashi tafi gidansu. Wani ma za a ga cikin dare kamar misalin ƙarfe 2, ƙarfe 3, za a ga yaro tattaki ya koma gidansu. To kaga wannan an samu sauƙin fatan yara idan an ɗauki wancan shawara. A tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka.
A daga jihar Kano. Kafin amsa wato mai kira na gaba, Honorable, cin minti 1, wato ya maka tambaya wato a guda ɗaya, sannan kuma ya yi kira gare ka. Na ji duk dai maganan ne ka ji shi, ka bashi amsa cin minti 1.
To dan uwana daga jihar Kano, abinda nake so in tabbatar maka anan shine cewa mu muna cikin Kwankwasiya, ba gudu ba ja da baya. Mu yan Kwankwasiya ne na halak malak. Sannan kuma duk inda muka ga ta yi kuskure, dole mu gaya mata gaskiya, ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan shine cikakke soyayya. In kaga an yi abu da ba daidai ba, ka faɗi cewa an yi ba daidai ba. In kaga an yi daidai, ka ce an yi daidai. Mu babu inda za mu je. Sannan kuma da kake cewa zan fita zan bar Kwankwasiya, to ina za je? Duk wani abu da zan samu a Kwankwasiya nake sa ran in same shi insha Allahu. Sannan kuma ba inda zan je a kalle da daraja da mutunci inda ya wuce Kwankwasiya. Zan baka misali da waɗanda suka fita suka bar Kwankwasiya.
Ya ce wai yau ana taro a Mumbai House, 'yan takarar da suka faɗi, amma kaman kai ko ka fita daga ko ka kware da abin?
A ni ban fita daga tsarin ba. Duka ko ina akwai shugabanci, akwai wakilai. Duk abin da ka sani, duk inda kake zaka iya gudanar da shi. Wannan haka tsari yake, ko ina kake kuma haka yake.
Na'am, komanda, wato a gurguje cikin minti 1, kajin da wannan mai kira da Kano ya ba ku shawara akan wanda ba ta take kuke ba.
Na ji bayanin sa, amma shi bai fahimci maganan bane gaba ɗaya.
Eh, na'am.
Dalili shine bayan na yi bayanin nasarar da aka samu, kai ka tambaya bai yiwa a yi taro kuma a rasa wani Ƙalubale ko to wannan ƙalubale da na yi bayani akan neman haɗin kan mutane da mobilize yadda ya kamata, kaga ai bai kai wani ƙalubale da za a ce a dakatar ba.
ba tare da ƙalubale.
Sannan kuma maulidi wannan wani abu ne wanda ta kowace siga mutum zai iya shirya maulidinsa. Maulidi ba sai ka tara mutane ba. To kamar na fahimci kila shi ba yana cikin abun bane yadda ya kamata. Da yana cikin abun, to da ba zai ce a zauna waje ɗaya ba. Su masu zama ɗaya waje ɗaya, su a nan suke bayyana da nasu soyayya.
Na'am, kuma in na fahimci bayaninka, kamar tattakin da kuka yi, aikun je wani guri ne ke babbe wanda kuma aka je aka zauna.
Mu kuma Babbe aka zauna aka gabatar.
aka saurari Jawaban malamai.
Yawa, mu saƙonmu a wannan ne za mu isa da namu saƙon. Wani shi kuma a ƙofar gidansa zai isa da saƙon nan shi.
Haka yake. To ga wani mai kira na gaba, komanda. Da muke tare?
Assalamu alaikum, Malam Yusuf Lukoro da mai baki, na muku barka da safiya.
To barka da shigowa a daidai wannan lokaci na Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar na Hausa na jihar ta Kwantagora.
Na'am, to barka da wannan lokaci.
To ni babban bako nake so wani rabo da yi magana kan shi. Ni jam'iyyar su ma gaba ɗaya tana daure man kai. Saboda a shi gwamna idan an yi ba shekara 8 ake yi a gama ba. To amma su ba su ɗauki, ni ina ganin kamar yadda da nasu yake na kayan marmarin ga kamar shi Kwankwaso bai gama mulki ba yanzu. Idan Kwankwaso yana gama mulki, shi me dalilin da yasa ba su magana a kan Kabiru Yusuf shi da yake gwamnan Kano? Sai magana Kwankwasiya suke kawo muna. To wanda abu da suke kawo muna irin ga soyayya ta mutum guda ka riƙe gigige ga mai mulki ma baka ganin cewa ga inda gyara yake, shi kamata ya gyara. Gwamnati tun ga Muhammadu Buhari abin nan ba a yi nasara ba. To haka wagga tahiya ta su babu nasara a cikinta. Kuma yana iya tabbata mace da cewa da suka ɗauki wagga aƙida sun ma saba ma siyasa, don siyasa ita ce ba ta da ubangi kamar suka ɗauki ubangida na dindindin ba ko kuma maki na dindindin. Amma su da suka ɗauka wanga, to ina iya tabbata mashi magana da gaskiya, ko gobe za a zuba ta, to ba za su ji daɗi ba. Kamar yanzu wanga zaɓen da aka zo aka yi na isar da gudu, me dalilin da ya sa ba za su yi magana a kan gwamnan Kano ba sai magana Rabi'u Musa Kwankwaso? Shi ya kamata ya yi magana. Kaga gwamna daga baya wa ta ce ma ta cire Kwankwaso, amma ba taɓa cewa an cire shi Abba Kabir Yusuf a yayin ba, bai san da wannan ba. Sannan ana yawa ya gari a cire shi, shi ma yin sauƙi, amma ba su damu da gwamnan Kano ba sai dai Kwankwaso kawai. To wadda siyasa ta su, magana na gaskiya akwai gyara, su tsaya su gyara. Magana da yake cewa wai suna nan dindindin, to ba siyasa take haka nan ba. To Lukoro, bari in je ne a maganar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya yi wanda yake yi. Abdulsalam.
Eh, Abubakar.
Magana na gaskiya, magana shi ba mu jin daɗin ta. Magana na gaskiya, ya ƙyale mu haka, ya bar mu a cikin hukumar da muke cikin ta, ya daina faɗa muna, don magana shi ba sauƙi take kawo muna ba.
Amma ba ga ganin maganar tana da amfani a daidai wannan lokaci?
Ya duba da gwamnan Sokoto, tsohon gwamnan Sokoto Bafarawa, ya duba abin da ya ba da agaji a jihar shi. Ya samu a Najeriya na ya ba da agaji gaba ɗaya, ba ma jihar Niger ba. To a jihar Niger ma wani agaji da baya wanda ya fi da ₦10? To yana da kyau a ce an ka tabbatar da Mutane suna cikin wani hali, to kai da ka fi ƙarfin abin nan ka taimaka musu. Amma wanga labari ne kawai ke ba da, ba mu jin daɗin wanga labari. Ina muku fatan alkhairi, ban ji Allah ta ku lafiya.
To Abubakar ɗan Hausa daga Kwantagoran jihar Neja, muna godiya da wannan wato gudunmawa ta kaɗan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa, dan ƙara daga murya.
To Lukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To makoci na, barka da wannan lokaci.
Tare da bako dan Kwankwasiya da ɗayan baƙon, dukkan suna musu fatan alheri.
Na'am, duka suna amsa.
Masha Allah, kuna tare da Habu kuma mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Na'am, muna tare da kai.
To ni wata kan abin da ke bani mamaki akan hidimar jam'iyya. Lallai Kwankwasiya, ko kuma in ci maka gwamnan jihar Kano a bisa jagorancin Abba Kabir, lallai ilalla ta taka gagarumar ainihin ruwan gani akan abubuwan take yi. Ko inda zaka ji suna yin wasu soke-soke ko wasu abubuwa da dama, duk inda mutum ya kai ga gyaran shi ba za a ce.
Na'am, muna tare da kai. To bisa ga dukkanin alamu a dan mutanen Dabai wayan ka taka zai sai ka ƙara laliban mu. Ga kuma wani mai kira na gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga Fadar jihar Gombe.
To na'am, muna tare da kai dan mutanen Gombe.
To ina muku fatan alkhairi kamar yadda wannan manyan baki aka shigo, ina musu fatan alkhairi.
Na'am, duka suna amsa.
Kuma wannan shugaba na ɗan agaji, kamar wancan shigo wanda ya yi lokacin da za a yi zagaye, muka yi fatan alkhairi, gashi Allah ya nuna mana mun yi lafiya, an kammala lafiya. Muna yi wa Allah godiya.
Na'am.
To mu dai a nan jihar Gombe mun gabatar da namu zagayen cikin nasara, an yi lafiya, an gama lafiya.
Na'am.
Kuma alhamdulillah aka zauna aka ɗauki wani tsari mai kyau, aka ce su 'yan islamiyu su fito daga ƙarfe 7 zuwa azahar, sun gama nasu zagayen, sai sha'irai kuma su ɗauka daga nan zuwa ƙarfe 10 dare zuwa abin da ya sawaka. To wannan ya rage cunkoso ƙwarai, kuma an yi cikin nasara, an yi an kammala lafiya. Muna fatan gunda ba su gudanar da nasu ba, Allah sa su yi lafiya, su ma su gama lafiya.
Amin.
To wannan kuma jam'iyya mai kayan marmari, shawarin da muke ba su, shi adalci shi yake tabbatar da jama'a a waje. Matukar za a rinka yan bowa da yan mora, to fa tabbas tafiyar nasu ba za ta rinka yin kyau ba. Ga wanda ya daɗe, ga wanda ya wahalta, ga wanda ya kashe kuɗinsa, sai a zo rana tsaka wani dan cika idansa a ɗauka a basa. To fa wanda ya yi wannan hidiman fa ba zai ji ba. To shi kuma shi asara, duk yanda ka rasa mutum ɗaya mai jama'a a wajen ɗan siyasa, to ko ba karamar baraka ba ce. To wannan ya kamata su rinka ɗaukan izina akan wannan, a rinka kyautata wanda suka kyautata, kar a rinka biye wane shi muka sani ba mu san wane ba. A'a, ko a duba capacity sa gwargwadon hidiman da ya shi a hidimta masa, kada masu hidima daban kare da shan duka zargi da ƙwace kuɗi. Da fata a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya dan mutanen Gombe da wannan gudunmawa naka. Ga kuma wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa, ka rage karan akwatin talabijin na naka.
Koro, barka da ƙoƙari, barka da himma.
To barka da sake zagaye dawowa.
Yauwa, Habu Oga ne sake dawowa. Wata kan nake cewa duk inda mutum ya kai da kwalliyar shi, za a ce a kokin da za a ce ya fa ya irin bai daidai ba.
Eh, haka yake.
To mu abin da muke ba shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Lalle yana mutum ne mai azaka, mai ƙoƙari akan abubuwan da yake muna kallo a media akan abubuwan da yake, amma ba a rasa abin da zai gyara ba. To kamata ya ce wanda suke ba shi shawara, ya kamata an aka ce ga wani guri na gyara, to a tsaya a yi gyara a kan shi domin a tafi yadda ake so a tafiyar. Kuma duk mutumin da ke cikin wannan tafiya na wannan jam'iyya mai kayan gwari, aka ce zai fice, ce ta zai kuma jam'iyya, to wace jam'iyya ce a Najeriya dai a yanzu so yake kuma wani jam'iyya mai mulki ta APC ko take gana al'umma azaba? Hatta shi wanda suke buguwa suke magana shi jam'iyyar APC ɗin nan, wani irin gwali gwali ne ba ta ɗan Najeriya? Ai in dai mutum dai mai hankali ne, mai basira, ba zai taɓa cewa ko zai dangwala mu jam'iyyar APC ƙuri'a ba ko wani abu. Ita dai wata jam'iyyar ta Kano dai, in dai akwai kurakurai da suke fama da su, a tsaya a ce su gyara domin abubuwan su tafi yadda ake son su. Wannan kenan. Sai akan maganar shi wannan dai abubuwan da ke abin da ke faruwa ko misali mu a nan jihohin mu na dai tsaro na ta'addanci, kullum ina ƙara kira ga gwamnatin tarayya, laifi na gwamnatin tarayya ne akan wannan maganar tsaro ɗin nan. Muna kallon cewa duk inda gwamnatin tarayya take so ta kakkaɓa wasu abubuwa,
Lokaci kankani za a ga gwamnatin tarayya ta kakkaɓe wannan abubuwan. Amma duk menene za a ce har ya zuwa yanzu matsalar tsaro tsakanin jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Birnin Kebbi, a ce har ya zuwa yanzu ba ɗauka wannan abun ba. To lalle lalle muna zargin gwamnatin tarayya da sa hannu a cikin wannan matsalar tsaron, in dai har ba a kawo mana zaman lafiya ba. Duk mu duk wani aiki da za a yi mana ko wani project da za a ce za a kawo a cikin wannan jihohin, to bai kai ga zaman lafiyar da za a kawo mana ba. Fatan ma'ana Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Su tashi lafiya daga Habu Goga gaba jihar Katsina.
To Abubuwa ga muna godiya da wannan gudunmawa naka daidai a wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Allah taimaki Malam Yusuf Lakoro, ina ma fatan alkhairi da manyan bakinka na Kwankwasiya da kuma wa na ƙungiyar addinin musulunci da Fitanar Islam.
To masha Allah, suna amsa a daidai lokaci.
Alhamdulillah, dukkanin su ina musu fatan alkhairi, kuma ina amfani da wannan dama in yi ta'aziyya ga shi babban bakonka da kuma al'ummar musulmi.
To da wa muke magana ne?
Wata mai albarka, wato na yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kawo wannan ibtila'i na wannan rasa rayuka da aka yi a jihar Kaduna.
Na'am.
To lalle muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu, kuma Allah ya sa aljanna ce mu kuma su, Allah ya ji kansu da rahama. Allah kuma ya maimaita mana baɗin baraka. Sannan zan yi jawabi akan shi wato wannan bako naka na jam'iyyar NNPP. To a zahirin gaskiya ita wannan jam'iyya ta NNPP, lalle yanzu mu kira-kiran da za mu yi wato ga al'umma shine lalle ita wannan jam'iyya lalle kamata ya yi a ce mahukunta cikinta su tabbatar da cewa duk inda suka ga cewa lalle akwai wata matsala wadda take iya barazana ga ita wannan jam'iyya, lalle ya kamata a ce ana ɗinke irin wa'annan baraka-baraka da ake gani. Musamman zaka ga ana cewa wai an ci an tsige wani ko kuma an yi ana rigima akan wani da wani. Don ita wannan jam'iyya gaskiya mu muna ganin alfanun ta, musamman irin yadda zaka ga musamman ga irin 'ya'yanta, musamman irin gwamnan jihar Kano yadda yake ƙaunar al'umma da kuma ganin cewa wato ya taɓuka abubuwan da al'umma za su gani a cikin jiha da kuma harka da ta shahi talaka. Wannan shi muke so mu gani a irin shugabanci, kuma da izinin Allah tunda ita wannan jam'iyya tana da shugabanci, kuma musamman na shi tsohon gwamnan jihar Kano da Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai rayuwar talaka akwai ta a cikin zuciyarsa. To haka muke so mu ga shugabanni. Don haka mu ire-iren mu talaka, abin da muke so talaka ya fahimta, wato wanda yake kaunarsa da kuma 'ya'yansa da dukkanin abin da ya shayi rayuwar talaka shine shugaba, ba shugaban da zai taimaka alkawari a banza ba, da ka zaɓe ki shikenan ya ƙare da kai, ba za ka ƙara gani ne ba. Akwai wasu 'yan majalisu da za ka gani tun da aka zaɓe su, musamman arewacin Najeriya inda wannan matsalar take, wallahi ko a majalisa ba su kawo motion. Akwai su da yawa zaka ga ba su kawo motion wanda za a kawo a ceci al'umma daga wannan kangin bala'i na rashin zaman lafiya da tsadar rayuwa. Duk bannan da gwamnati take so ta yi a ƙasa, ko da ba zai hamma da talakawa ɗa mai ido ba, sai kaga wa'annan 'yan majalisu namu sun ba da goyon baya an ta tafiya da wannan yin ba daidai ba. To don haka muna son shugabanci na gari, muna son shugabanci na gari, kuma irin wa'annan jam'iyyu masu mutunci, masu ganin cewa suna da rayuwar talaka da alfanu a gare su, ire-iren su za mu ƙara ba goyon baya da izinin Allah. Za su mu tabbatar da cewa lalle Allah ya aza su ga nasara da kuma ƙuri'unmu da za mu jewa masu, domin mi muna kwatanta lalle ana samun irin wannan shugabanni, to lalle za su taimake mu a cikin ƙasa, kuma za su yi mana adalci wanda ya yi mana nauyi, wanda ya mana nisa ga shugabannin mu yanzu. Wannan shine gudunmuwa ta. Ina mai fatan alkhairi da shi da babban bakonka. Allah Ubangiji ya sa ku tashi lafiya. Daga Suleiman Magadi na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba. To mun rasa wannan mai kira na gaba. To honorable, idan na dawo gare ka, to ga kuma wani mai kira na gaba. Da muke tare? Wa alaikum salam. Da muke tare?
Sunana Bash.
Wane? To bisa ga dukkan alamu sai ka ƙara kira, ba mu ji me kake cewa ba. Wani mai kira na gaba. Da muke tare? Da muke tare? To akwai wanda ya kira waya bai kashe wayan ba, kuma nan bai bamu dama mun daga wayan ba, ya kamata ya kashe wayan nan shi.
To honorable, idan na dawo gare ka kafin mu samu mai kira wato na gaba, ka ji kira-kiran da al'umma suke yi a game da wato ita wannan jam'iyya ta ku ta NPP, a yanda wasu ke kallon kamar shi wato gwamna Abba Kabir Yusuf kawai ya zama dan kallo, haka ne?
A wannan ba gaskiya bane. Ai inda ya zama ɗan kallo, ai zaka ji daga gare shi ko yana korafi ko yana cewar ba a mai kaza ba, a mai kaza ba. Amma tun da ka ji ya shiru, ai ya yarda da jagoranci kuma ya gamsu da sahihancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To bara mu amsa wani bara mu amsa wannan kiran na ƙarshe.
Sannan kuma mu a Kwankwasiya
To ina jin ka.
Sannan kuma mu a tsari na Kwankwasiya, duk hukuncin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yanke, mun yarda da shi, kuma Kwankwasiya uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Sannan ina so in jawo hankalin waɗanda suke ganin kamar ko ina kan katanga ko zan tsallaka ko zan fita daga cikin jam'iyyar NPP. Ina nan a cikin jam'iyyar NPP daram da babu gudu ba ja da baya. Duba ga waɗanda suka bar jam'iyyar tafiyar Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso a baya, irin su Architect Aminu Dabo, irin su Rabi'u Suleiman Bichi, irin su manya-manya irin jigajigan jam'iyya waɗanda yanzu a tarihin siyasa Kano ma ba a yi da su kwata-kwata, an shafe tarihin su, irin su Little.
Jigajigan
Duka duk wani mukami da kake da shi a Kwankwasiya, idan ka rasa shi to sai dai ka koma baya. Kaga ko babu wanda yake son ya koma baya. To duk inda zaka je can ma dai ka koma ƙasa. Kaga wannan ba tunani ba ne mai kyau. Wanda ka yi haƙuri a Kwankwasiya, duk tsarin da ake, kuma tsari na Kwankwasiya tsari ne ainihin shugabanci wanda magana ake ta ci gaban al'umma, ba ci gaban ka ba. Mu ba maganin ci gaban ba ne a gaban mu. Abinda za a raya ƙasa, a taimaki al'umma, ilimi, ruwan sha, hanyoyi da abubuwa na more rayuwa saurata, shi ake magana, ba magana ci gaban ba. Wannan tsari shi yasa muke a tsarin Kwankwasiya, ba don wani buƙatar kanmu ba.
A ƙarshe Cikin saƙon 2, me kiranka ga al'umman jihar Kano?
Kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da yi mana addu'a, kuma su ci gaba da goya ma Injiniya Abba Kabir baya da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya, domin ciyar da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya.
Na'am, to komanda, duk da wato lokacin ga ya ƙwace mana, duk da ka fara jawabinka da godiya, to a ƙarshe wani san ko akwai waɗanda za ka iya kama sunan su ka ƙara musu godiya cikin saƙon 2.
To alhamdulillah, ina godiya ga babban shugaba na wannan ƙungiya, darakta na ƙasa Alhaji Kabiru Ahmad Gusau, da irin jajircewan da ya yi da tsayuwansa, wanda tattakin nan ma da shi muka yi, muna mika godiya a gare sa. Sannan da dukkanin hukumar 'yan sanda da hukumar DSS, sannan da executive nawa na Abuja da dukkanin sauran members.
To komanda, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu.
Allah ya saka kowa da alkhairi.
Da fatan za ku koma gidan lafiya. Honorable, da fatan za ku koma gidan lafiya.
To, na gode.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka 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 kuma kawo shi wannan shirin namu na yau, wato na Afirka Gari ya Waye. A ba da hukumar gona ta Kaftan TV da nauyin kawo muku, sai kun ka sa damu da ku, sai kuma wato abokin aiki wato Bello Yunusa, sai kuma ni Yusuf Shehu Koro na jagorancin shirin a yau. Alamin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.
Subhanallah.